Alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai suna Love Stories Hausa Novels. 'Yar Dandi ce, kashi na 26. Ita ma da kanta tana da buƙatuwa ainin saboda tsananin sha'awar da take ciki yasa ko mace ko namiji in ya taɓa ta sai ta ji feelings, hankalinta kuma sai ya tashi. Dalilin da yasa bata so a taɓa ta kenan, san bata sha'awar lesbians, haka ma namiji bata sha'awar ya ce ta. Ita dai ta gaza gane kan gadonta. Ganin Amal na sake ƙoƙarin taɓo nipple ɗinta ne yasa ta miƙewa jiki a sanyaye, da kyar ma take takowa ta bar gurin. Amal ta bi ta da ido tana so ta dakatar da ita daga barin gurin. Amal ta gaza haka, don haka ta yi gaggawar bawa ranta haƙuri. Ɗaura kanta ta yi akan tebul ɗin gabansu, hankalinta a matuƙar tashi. Kankana da ke zaune ya zuba sarautan Allah ido, ya kunna wiwi ya miƙa mata, ta ɗago ta amsa, jikinta na rawa ta fara zuƙar wiwi ɗin. Hankalinta a tashe, sometimes fa wiwi ɗin tana ɗan rage mata sha'awa. Ƙarfe 10:30 daidai, Abilal da Alasan suka fito daga cikin hotel ɗin da niyyar Abilal zai raka Alasan motar shi ya tafi gida. Dan yayi juyin duniyan nan da shi kan ya kwana a hotel ɗin, ya ce mishi a'a, shi fa ba zai kwana ba. Abilal ya bi shi su je gidan shi ya kwana, shi ma ya ce bai zuwa ɗin. Alasan ya yi dariya kawai don ya san ba a gaya wa tantirin mahaukaci hauka. Bayan Abilal ya raka Alasan ɗin ya shiga motar ya bar hotel ɗin. Abilal ya jiyo da niyyar ya koma cikin hotel ɗin, ƙaramin wayar shi da ke aljihun shi aiko ya fara ringing. Hannu ya sa aljihun nasa ya ciro wayar don ganin waye mai kiran nasa. Sunan Ahmad ne ya bayyana, ɗaya daga cikin ma'aikatansa ne na garin Kano. Abilal yana mugun ji da Ahmad saboda yana da riƙon amana. Ɗaga wayan ya kara a kunne don jin lafiya zai kira shi after 10, har ma suna neman 11 ne fa na dare. Bayan ya kara wayan a kunne ne karaf idanuwan shi suka sauka akan Hilwa, wadda ke takowa a hankali, ƙafafuwanta duk sun mata nauyi saboda lallatsatan da Amal ta yi. So take yi ta ƙarasa motar ta ta ɗan kwanta ta kunna AC ko za ta ɗan samu sassauci. Kaf ilahirin jikinta fa ya ɗauki zafi, ga kuma zuciyarta da ke tsananta bugu, kai ka ce fitowa fili za ta yi. Don haka sama hankalinta baya jikinta, kawai dai tana takawa ne kanta na ƙasa, amma zuciyarta na tsananta bugu. Bata ankara ba kawai ta ji ƙirjinta ya bangaji ƙirjinsa, yayin da hakan ya sanadiyar faɗuwar handbag ɗin da ke hannunta. A ɓangaren Abilal shi ma san bai ankara da faruwar hakan ba, sai dai kawai ya ga hakan ya faru ba tare da son ran shi ba. Hilwa ta bugi ƙirjinsa da luntsuma-luntsuma ɗin nonuwanta, duk ya shagala da kallon Hilwa. Hakan shi ma ya yi sanadiyar faɗuwar wayan shi da ke maƙale a kunnen shi, wanda bai ma san me Ahmad ke cewa ba tun a farkon amsa wayar. Tun da ya tozali da ita ya ji lissafinsa ya tsaya cak, ya rasa dalilin haka. Kawai dai yana da tabbacin bai taɓa ganin sura mai kyau irin tata ba sai yau. Hakan ne silar da har suka bugi juna ma ba tare da sun ankare ba. Ƙirjin Abilal ne ya mummunar faɗuwar bugawa, still dai wayan shi ƙwayar idon shi na kan Hilwa ɗin, wadda kanta ke ƙasa, jikinta sai rawa yake yi, ta gaza ɗago ƙwayar idanunta ta kalli ma wanda ta buge ɗin saboda zuciyarta da ke beating da ƙarfi da ƙarfi, sai uban rawa kawai jikinta ke yi. Dukkaninsu babu wanda zuciyar shi bata dukan uku uku, musamman ma Hilwa da ta kasa ɗago ƙwayar idonta ta kalle shi. Nan take jinin jikinta ya daskare ya daina motsi, kasancewar ta zama kamar mutum mutumi. A ɓangaren Abilal kam zuba wa Hilwa idanu yayi baya ko ƙiftawa. A zahirin gaskiya ya hango waɗansu irin qualities a tattare da ita, to amma daga yanayin shigarta yana da tabbacin ba macen arziki ba ce ba. Kwata-kwata babu alamar kamala a tattare da ita. Nan take ya ga duk qualities ɗin sun rushe a idanuwansa, sun tashi a banza. ‘Yar dindi ce. Zuciyar shi ne ta bashi wannan batun mai mugun zafi. Wata irin tsananta mai tsanani ta yi wankan tsarki ta yi wa zuciyar shi dirar mikiya. Nan da nan ya ji kamar ya kashe ta saboda tsabar tsananin ƙiyayyarta. Mace har mace, amma da gani ‘yar dandi ce, wato karuwa ce. Nan da nan zuciyar shi ta bashi kila ma yanzu haka daga gun iskanci take, idanuwan shi suka rikide suka canza launi. Nan take an ta wa Hilwa kallon tsana. Sai yanzu yake nadamar zuwan shi hotel ɗin saboda ganin mummunar halittar ta mai kyan ɗan maciji da yayi. Haka kawai ta tsinci kanta ita kuma da son ta ɗago ƙwayar idonta ta bashi haƙurin bangaje shin da ta yi, saboda tana da tabbacin ita ce mai laifi, kasancewar ba ta hayyacinta. Ta san ita ce ta bangaje shi saboda ba kallon gabanta take yi ba, hasali ma kanta na ƙasa. Ɗago ƙwayar idanunta ta yi ta sauke a kansa, nan suka haɗa idanu cikin ido. A lokaci kankani ta gano wani irin kallo yake mata mai wuyar fassaruwa.
Abilal kam sai da ya lumshe ƙwayar idon shi. A duniya ba a taɓa yin macen da ta kalle shi bai ɗauke ƙwayar idon shi ba sai a kanta. Tabbas akwai wata a ƙasa. I'm very sorry. Hilwa ta faɗi cikin tsananin kiɗimewa yayin da muryar ke sassarfa tana sarƙewa saboda tsaban tsagwaron kyawun guy ɗin da ta gani. Kasancewar ta ɗan kalle shi, amma kuma ta hango wani irin kyawu nasa na musamman ne mai tada hankalin ya mace da kuma duk wata mai lafiya da kuzari. Tunda ya ɗauke ƙwayar idon shi a cikin nata, bai ƙara bari sun haɗa idanu ba, saboda ƙwayar idon tana da wani irin sirritaccen sirri da bai san meye ba. Shi dai ya san da suka haɗa ido sai da duk jinin jikinsa ya tashi, duk tsigan jikinsa sai da ya tashi. Ita kanta ma buran tashi sai da ta yi wani irin mugun amsawa. This is the first time da buran shi ma ta amsa a sanadiyar ya ga ɗiya mace. Lallai yana da tabbacin bai da sa'a, ya faɗi hakan a ran shi yana ƙarewa jikin Hilwa kallo, yana mai baƙin cikin yau farkon fara jin feeling ɗin shi akan 'yar dandi ce. Shi ya sa ma yake da tabbacin bai da sa'a a rayuwar shi. Da ya san haka ne da bai rako Alasan ba. Tun yanzu ya fara nadaman ma rakiyar da ya yi ma Alasan ɗin. Haka kawai jikinta ta ji ya mata sanyi saboda ɓoyayyen al'amarin da ta karanto a cikin ƙwayar idon shi. Nan da nan ta ji zuciyarta ta ƙara tsananta da bugu. Mai da ƙwayar idanunta ƙasa ta yi tana kallon wayarta da ta faɗi ƙasa ta mace ma sanadiyan faɗuwan da ta yi. Sai handbag ɗinta da ta faɗi ita ma a hannunta. So take ta tsuguna ta ɗauko masa wayan nashi ta bashi, maybe ko shine silar da ya sa ma ya jefe ta da ɓoyayyen kallo mai cike da lamari masu wuyar fassaruwa. Tabbas kanta yayi nauyi, ba zai iya ɗauka ba. San ba za ta iya fassara kallon da ya jefe ta da shi ba a matsayin ko na menene. Sunkuyawa ta jiki babu laka da niyyar ta ɗauko wayar shi da ta faɗi ƙasa kuma ta bashi, sannan ta bashi haƙuri. Kawai Abilal ya yi saurin sunkuyawa da niyyar ya ɗauki wayar shi ma. Daidai nan ita ma ta kai hannu za ta ɗauka wayar nan, babban ɗan yatsan shi da hannun dama da yatsanta na hagu suka yi hanzarin kaiwa junansu wani irin wawan kiss, sai da duk jikinsu ya amsa. Kowannensu jikin shi ya ɗauki vibrating, musamman ma Hilwa, sai da wani azababben ruwa mai mugun azababben daɗi ya zubo daga ƙasar ramin tsuliyarta. Da sauri Abilal ya janye yatsan shi ya ɗauke wayan shi, zuciyarsa cike da tsanarta wadda ke ta ƙara ƙaruwa a zuciyar shi. Ƙyamarta ma ya ji yana yi. Riƙe inda bata riƙe ba yayi a wayar, domin hatta da inda ta riƙe wayar ma ya ji ya tsane shi gaba ɗaya. In zai yi muku in taƙaice muku, wayar ma gabaki ɗaya ya ji ya tsane ta saboda taɓa tan da Hilwa ta yi. Miƙewa ya tsaye yana mai bin Hilwa da ke duƙe da wani mugun kallo mai cike da muguwar tsantsar tsagwaron baƙiƙirin ɗin tsanarta. Hilwa ta ɗago ƙwayar idanunta, still dai bata ɗauke ba, kawai ta zuba masa ido. Tabbas kallon da yake mata ba a taɓa mata irin shi ba tun da uwarta ta kawo ta doron ƙasar duniyar nan. Don haka ba ta iya fassara shi dalla-dalla, amma dai tabbas tana da tabbacin kallon da yake mata yana cike da tsantsar tsagwaron tsanarta ne haɗi kuma da muguwar ƙiyayyarta. Wani irin dogon tsaki ya ja ya riƙe wayan hannun shi a wulaƙance ya juya fu kamar fitar iska a tayar mota. Ya bar gurin, direct cikin hotel ɗin ya nufa, zuciya narke da tsabar baƙin ciki da kuma takaici haɗi da ƙundumemiyar ƙiyayyar Hilwa. Jiya yake yi da ya jima a gurin ma yana iya sumar da 'yar iskar nan. Hilwa shiru ta yi ta bi shi da ido, a zuciyarta tana nazarin tsakin da ya yi ko na menene oho, har ya ɓace da ganinta, amma bata bar kallon inda ya bi ba. Wani irin duka kamar ganga ta ji zuciyarta na yi yayin da duk jinin da yake yawo a jikinta nan ya ɗauki sanyi, akasin da da ya ɗauki mugun zafi. Kaf ilahirin vitamins A, B, C to D ɗin da ke jikinta suka sauka at one time. Kuma a lokaci ƙanƙani ta gaza tsugunnawa kawai ta yi ko ma ta zauna dirshan ne zaman 'yan bori a ƙasan hotel ɗin. Allah ya sa ma ko ina tas-tas yake kamar a yadda suna gyarawa sosai. Kaf ilahirin jikinta fa ta sake shi taɓas kawai akan tantsama tantsama ɗin ɗuwaiwakanta ta zauna a ƙasa. Shiru ta yi kamar mai nazari, ta dafa hannayenta duka biyu a ƙasa. Still dai ƙwayar idanunta masu jahilin kyau suna bin kallon hanyar da Abilal ya fito, wato hanyar shiga hotel ɗin. Har ga Allah ba taɓa yin namijin da ta ji ya burge ta ba sai yau. Sai haskako surarsa kawai take yi a ƙwayar idanunta, tana kuma ƙara lumsar ƙwayar idanunta. Idan nata yayin da ƙasanta shi kuma ke tsiyaya. Amma fa kwakwalwar kanta na riƙe gam da reaction ɗin da Abilal akan yayi a kanta.
Haɗi kuma da uban tsakin da ya ja ba ƙaramin tsayawa a ranta yayi ba. Saboda ta taɓa mishi waya ne ko dan ta riƙe mishi, saboda ta taɓa mishi waya ne ma ya riƙe wayan nashi a wulaƙance. Ita dai kawai ta san tsakin da ya ja yana ɗauke da ma'anoni daban-daban ne, wanda in za a tara kaf mutanen duniya ba su su fassara shi ba. Dole dai sai in ɗin shi ɗin ne ya fassara abin shi da kanshi. Ah, ta sauke ajiyar zuciya haɗi da fitar da wani irin sound daga daddaɗan bakinta. Ta ja numfashi a wahalce, kai ka ce fura aka narka mata, irin ma ta gajin na iyakar gajiya. A haka Kankana ya zo ya same ta zaune zaman dirshan a ƙasa kamar wata zarariya, ko kuma ya ce tantiriyar da 'yan bori suka tashi a gidan Dandi. Fuskar shi ɗauke da mamaki ya tsugunna ya ɗauki bag ɗinta wadda ita ta fara cin karo da ita a hanyar shi na ƙarasowa inda take. Ƙwayar idanun shi na kan Hilwa, yayin da ita kuma ƙwayar idanunta ke kan hanyar da Abilal ya bi ya ɓace mata. Zuciya da fuskar Kankana ɗauke da ɗumbin mamaki, hannun shi riƙe da handbag ɗinta da ya tsuguna ya ɗauka ya ƙaraso inda take yana kwarkwasa haɗi da dafa ƙirji yana faɗin, "Yau ni na shiga uku ni Kankana, me zan gani haka uwar ɗaki na? To ni ko mugun gamo kika yi ne? O ni Kankana na shiga uku, mugun ji mugun gani, Allah dai ka kiyashe mu daga shi. Uwar ɗaki na, lafiya kika zauna a ƙasa? Ke ba bokaye kike bi ba ballantana in ce wani laƙanin aka baki?" Kankana dai ya hau jero zance fuska ɗauke da mamaki, idanun shi na kan Hilwa. Sai da Kankana ya yi magana ta gane ya ƙaraso wurin ma. Ajiyar zuciya ta sauke a wahalce ta dawo da ƙwayar idon ta kan Kankana. "Uwar ɗaki na, ko shafar jinni ne mu je mu tattaro limamai da kuma manyan malaman anguwa," cewar Kankana da ke magana cikin kwarkwasa. Jiki a sanyaye Hilwa ta fara yunƙurin miƙewa tsaye, amma nan ta gaza tashi ba. Kankana ya miƙo mata hannun shi na dama ta riƙe, da taimakon shi ta miƙe tsaye jiki a sanyaye, kai ka ce cinta aka yi bata kawo ruwa ba aka zare. "Uwar ɗaki na, menene?" Kankana ya fara jero mata tambaya ganin yadda duk ta bi ta susuce kamar hawan jinnu. Ba tare da Hilwa ta bashi amsar tambayar da ya yi mata ba, da ƙyar dai ta buɗe baki ta ce, "Buɗe min mota please." Yadda ta yi maganan kawai ya tabbatar wa da Kankana akwai wani abu da ya faru da ita. Domin kuwa a muryanta ma kai ka ce mara lafiya ce. Ba tare da ya ɓata lokaci ba ya ɗauko car key ɗin da ya jefa a handbag ɗin ya buɗe motar. Kana ya buɗe mata mazaunin gaba, kujerar mai zaman banza. Ta ƙarasa ta shiga tana ciza ƙasan lips ɗinta, har zuwa lokacin zuciyarta na tsananta bugu. Kankana na ƙoƙarin mai da murfin motar ya rufe, ya tsinkayi muryarta tana magana cikin sanyi. "Bag ɗina na nan ƙasa, ka ɗauko min?" Kankana ya nuna mata bag ɗin ba tare da ya yi magana ba. Dan shi abin ma ya gama ɗaure masa kai. Shiru kawai ta yi, ta miƙo hannu ta amshi bag ɗinta ta mayar da murfin motar. Ya rufe da tunani da tunane-tunane a zuciyar shi. Ya zagaya mazaunin driver ɗin ya buɗe ya shiga ya kunna, ta ce, "Kunna min, ka kunna min AC please." Ta faɗi da still cikin sanyin murya. Kai ka ce ba muryar ta bace ba. Ba ɓata lokaci Kankana ya tada motar ya kunna AC ɗin motar ya ƙure ta lamba ɗaya ce babu a zuwanta ƙarshe. Ajiyar zuciya Hilwa ta sauke ta danna wasu numbers a gefen kujerar da take zaune. Nan kujerar ta kwanta ta yi bending akan kujerar tana sauke ajiyar zuciya. Sanyin AC kuma na ratsa ta. Kankana dai kawai ya zuba mata idanu yayin da nata ƙwayar idon ke a lumshe ya tada motar suka fice daga hotel ɗin. To masu sauraro, mu haɗu a kashi na 27.